Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Na ga wani abu mai amfani, ina ba na son wuce sai na yi muku bayani akai. Wannan kashin shanu ne. Idan komai naka ya kasa yiwuwa kwata-kwata, kashin shanu ka gan shi? Nan ba kashin shanu ba? Idan komai naka ya kasa yiwuwa, in ka je aiki gun malamai baya yiwuwa, duk abin da ka yi baya yiwuwa kwata-kwata. Ka nema kashin shanu, gashi. Ga gidan tururuwa, sai ka aje kashin shanu akan gidan tururuwa haka. Ba ka aje ba? Ka yi addu'a, ka roƙi Allah. Allah, ni wani kaza abu kaza nake so, wani kaza abu kaza nake so. Idan na je gun malamai suna karɓan kuɗi, aiki na baya yiwuwa. Allah ka magance min damuwa na. Ba ka riga ka faɗa ba? Sai ka ɗauke kashin shanun da kasan gidan tururuwan ka haɗa. Ka ɗauka ka saka a leda. Ka je da shi gida ka daka su tare. Ya yi laushi. Idan ya yi laushi sosai, ya yi laushi, ya yi laushi, ya yi laushi, ka ringa ɗaukan kaɗan, mai gida, kana zuba ruwa kana wanka da shi. Mai gida, na baka sati. Billahi lazi za ka ga abun mamaki. Ni da nake gaya ma yanzu na yi, kuma na ga mustajabun shi, na yi wa mutane. Ina aika roba roba, kowane roba ɗaya idan ni zan haɗa maka wannan sai ka bani 200,000, in ba haka ba zan haɗa ma ba. To ka riga ka ji, kar ka bani kuɗinka, kar ka kira ni a waya, ka ɗauka ka yi wa kanka. Sai ka kashe maƙudan kuɗi. In kuma aikin ya yi, alhamdulillah, in bai yi ba, alhamdulillah, babu ruwana. Saboda ban ce ka kira ni ba, ban ce ka bani kuɗinka ba. Allah ya sa mu dace. Ga bishiyar lemun tsami a kusa da ni, shi ma zan ba da maganin ciwon ƙoda da ciwon hanta, duka yana maganin su. Wannan shi ake kira bishiyar lemun tsami. Mai gida mai ciwon ƙoda, sassaƙen wannan za ka cire, sassaƙensa, ka cire sassaƙen da yawa, amma za ka haɗa da kashut, ‘ya'yan kashut. ‘Ya'yan kashut za ka nemi guda 10 ka daka. In ya faffashe, ya faffashe, sai ka haɗa da sassaƙen wannan, ka tafasar da shi awa 4, ka tace ruwan ka saka flas, ka ringa sha. In ka yi sati sai ka ji ma text. Ciwon hanta ko ciwon ƙoda yana wankewa ne, in ya yi kuraje ma yana kashe kurajen. Likitoci sun sani. Duk wanda ya karanta dabibu ya sani amfanin ɓawon itacen lemun tsami. Sannan yana maganin ƙarfin maza, ɓawonsa, ɓawon wannan ko kuma sandansa haka ka kakkarya da yawa ka daka shi sai ka saka tukunya ka tafasar ka ringa shan ruwa. Yana kashe basir a take, ciwon mara irin su dattin mara yana cirewa. Allah ya sa mu dace. Mu duk abin da muka ga zai ma amfani za mu baka. In ka ga dama ka ɗauka ka yi, in baka ga dama ba ka bari. Mu dai mun riga mun faɗa. Alƙawarin da muka ɗauka Ubangiji mun riga mun ƙarasar. Idan kana zuwa gun malamai aikinka baya yiwu, ka ga kaucinsa. Wannan shine kaucin lemun tsami. Ka cire kaucin lemun tsami da yawa. Ka ringa zuwa kana dakawa yayi laushi ka ringa hayaƙi da shi. Ko da ana maka sihiri kar ya tambaya ne. Jalabi, samun ɗaukaka, samun biyan buƙata. Ganyen lemun tsami na kuɗi ne, na fitan hankali. Ganyen lemun tsami.